Mata'ul Hayat, littafi na ɗaya. Ina godiya ga Allah da ya bani iko da dama har na kammala littafi na baya na shigo wannan littafi mai taken Mata'ul Hayat. Ina roƙon amincinka duniya da lahira ya Allah, ina kuma roƙon afuwa da aminci ga dukkanin mummunan aikin da na aikata duniya da lahira. Ya Allah, ina roƙonka ka yi mini sutura, ka kwantar da hankalina a inda al'umma za su fahimci saƙona a littattafan da nake karantowa wadda yake ɗauke da shi na amfani. Allah ka fahimtar da su, Allah ka sa karatun da nake ya samu karɓuwa ta yadda zai amfani al'umma baki ɗaya. Godiya ta musamman ga waɗanda suke taimaka mini da wasu abin da ya kamata a rayuwa da waɗanda suke ba da shawarwari a ci gaba da karatun littafi na ko kuma tsayuwarsa. Ina godiya da yadda kuke bani haɗin kai da shawarwari da kuma amsar tambayoyin da kuke bani kai tsaye ba tare da tsoro ko shakka ko shamaki ba. Haka zalika ina ƙara godiya ga duk wanda ya saurari littafin da na karanta da kulawa, kana ya duba kuskuren da ke ciki ya bani amsa. Duk wanda ya haka ina fatan ya san kansa, ta san kanta. Fata na dai waɗanda suka yi min gyara a kurakurai na, Allah ya dubi lamuransu, ya dubi bayansu, kuma ya haskaka musu, ya mallaka musu abin da suke so. Godiya ta musamman. Haka zalika wannan ɗan labari mai taken Mata'ul Hayat faɗakarwa ne, an ƙirƙiro shi ne kawai domin nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa ga al'umma akan wani irin rayuwa wadda yake muke aikata kuskuren rayuwa da muke yi. Da fatan idan muka saurari wannan labari muka ga kuskuren mu za mu gyara. Allah ya sa hakan, amin summa amin. Haka zalika kuma kafin na yi nisa zan yi amfani da wannan dama in ce wannan takaitaccen labari kyautarwa ne na musamman daga kyautarwa ne na wannan littafi gare ki Fatima Aliyu Ibrahim. Allah ya bada sa'a ya kuma taimaka da abin da aka je nema har ƙarshen rayuwa ya yi taimako. Amin summa amin. To alhamdulillah. Farkon labarin namu dai ya soma kamar haka. Littafi ne da ya samu rubutowa daga Zahra'u Baba ya Kasai. Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuto muku littafi mai taken Mata'ul Hayat. Ni kuwa da kuka fi sani da ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Don haka nake cewa a yi sauraro lafiya a cikin littafin Mata'ul Hayat. Makekin gidan gona ne wanda ya amsa sunan shi, babu abin da ba a nomawa a cikin gidan gonar. Haka zalika akwai wani ɓangare daga cikin gidan gonar wadda ake kiwon dabbobi irin su jimina, ɗawisu, talo-talo da dai sauran danginsu. Sannan akwai ɓangaren da ake sarrafa 'ya'yan itatuwa a markaɗa su tare da sa musu sinadari wato chemical a mayar da su kayan gwangwami ko kuma na kwalaye. Wannan makekin gidan gona wato wannan mallakin Alhaji Sagir Rabi'u ne, matashin mutumin da yake da kimanin shekara 39, domin a duniya matar shi ɗaya ce mai suna Hajiya Karimatu. Sun yi aure ne lokacin da suke yake tsawon shekara kimanin tsawon shekara 6 da suka wuce, amma ba su taɓa haihuwa ba, sai dai a halin yanzu ne tana ɗauke da tsohon ciki, haihuwa ko yau ko gobe. Yana da yayu duka maza guda biyu, sai dai ƙanwarsa ɗaya ce tilo a cikinsu. Alhaji Sada shi ne babban yayansu wadda yake da mata biyu, Maryam ana kiranta da Hajiya, sai kuma Hajiya Asabe mai 'ya'ya 8, sai kuma Safiya wadda ita kuma take da 'ya'ya 6. Alhaji Ahmad shi yake bin Alhaji Sada, shi kuma matansa uku ne, Hajiya Nana da Hajiya Bayi, sai kuma Hajiya Laure. Dukansu suna da 'ya'ya uku uku. Kasancewar shi ɗan boko ne riƙaƙƙe, yana da mace, mace na haihuwa uku to shi kenan sai dai a yi mata planning kawai. Daga Alhaji Ahmad kuma sai Alhaji Sagir, sai kuma ƙanwarsu mai suna Hajiya Asma'u wadda suke kira da Hajiya Asma'u. Ita tana aure ne a jihar Katsina, tana da yara 5, ita kaɗai ce Ta fita daga cikin jihar su, wato Kano. Amma duka mazan ɗin suna nan a gidan, kowa da kiwon da ya karɓe shi, ma'ana kowa da aikin da yake. Alhaji Sagir yana zaune cikin ofishinsa ne, limshe idanunsa ya haka yau kuma yake so, sai ya samu kanshi da wani irin yanayi a ransa yana haddasa masa wani abu na faɗuwar gaba, ga kuma duniyan da yake ji ta yi masa kunci, don haka baya sha'awar fita cikin mutane kamar yadda ya saba lokacin da yake ya shigo gidan gonan shi yana zagaye cikin ma'aikatansa, wani lokaci zama yake cikin su su yi ta hira. Amma yau gaba ɗaya sai ya ji baya buƙata, jinsa yake kwata-kwata baya shi da sukuni. Wayarsa da ke ajiye a saman tebur ɗin ne yake gabansa ya ta yi ƙara. Ya kai hannu ya ɗauka lambar mai ɗakinsa da ya gani ne, hakan bai tsaya ɓata lokaci ba ya kara wayar a kunnensa cikin ƙasaitacciyar murya ya ce, "Madam, da fatan kina lafiya ko ya dai, ko haihuwar ce ta zo?" Ta yi murmushi har yana jin amon sautinsa. Ya ta ce, "Kai dai baka gajiya." Ya ce, "To ta ya zan gaji, ni da nake jiran tsammani kowane lokaci? Idan na ji kiris dole na yi tunanin ko ya zo ne." Ta ce, "Lallai kam, tunda abin ya zo kan gaba ko." Ta ce, "Ba wannan ba ne, me ke tafiya ne?" Ta ce, "Dama Hajiya Asmo ce ta zo, ta nemi wayar ka bata samu ba, shine na ce bara na kira ka na shaida maka." "Allah sarki, wancan wayar a kashe take, ki ce mata ina nan zuwa, ko kuma ba ta mu gaisa kafin na iso." Ta miƙa wa Hajiya Asma wayar suka gaisa, ya ɗora da cewar, "Da fatan kin taho mini da ɗana kuma takwarana." Ta ce, "Gashi nan ma, ka san baya barin gida, baya bari na baro gida ba tare da wani abu ba in dai zan kwana 2." Ya ce, "To ki shafa mini kansa, gani nan zuwa yanzu." Ta ce, Allah Allah ya kawo ka lafiya. Ta miƙa wa Hajiya Karimatu wayar, ya ce, "To madam, sai na iso ko." Ta ce, "To Allah ya kawo ka lafiya, me zan taho miki da shi?" Murmushi ta yi ta ce, "Gwaiba." Dariya ya ce, "Ke dai kam lallai kam zan gaji in kin haifi ɗan nan zai kasance mai kalar gwaiba ne ko mai sai na iso." Ya kashe wayar ya ɗauki makullin motarsa yana shirin fita kenan. Basiru masinja ya shigo ofishin riƙe da zungureriyar fayil hannunsa, suka yi kicibis ya risina ya ce, "Yallaɓai, ga takardun injin nan, injin da aka yi bonanza daga ofishin Peter, ya ce a kawo maka ka sa hannu." Ya karɓi fayil ɗin ya ɗora kan tebur, ya ɗauki biro ya yi signing, sannan ya miƙa wa Basiru ya fice, ya ci karo da Alhaji Sammani Sabo. Sannan haka suka koma ofis suka gaisa. Alhaji Sagir ya ɗan da fara ya ce, "Alhaji Sammani, jiya nake tunani na kira ka ban samu sarari ba." Alhaji Sammani ya yi murmushi tare da cewar, "Kar ka damu, ni gani na zo da kaina ai." Alhaji Sagir ya ɗan yi shiru na wani lokaci sannan ya ce, "Na yi tunani mai zurfi, na ga hakan ba za ta samu ba, musamman ma idan na ce zan bullo da hakan a ƙungiya ba za su aminta ba, don haka nake gani kawai mu haƙura." Alhaji Sammani ya buga teburin da hannunsa ya ɗan yi murmushi ya ce, "Kar ka damu abokina, aminina, ni na san kai masoyina ne, ko da bayan raina za ka iya taimakon iyalina. Na gode da bayaninka. Yanzu yaushe za a ɗauka?" Alhaji Sagir ya ce, "Kamar dai yadda aka soma faɗa tun can baya." Alhaji Sammani ya yunƙura ya ce, "To shi kenan aminina, ba matsala, amma ni zan tafi zuwa Dubai har sai bayan komai ya kammala zan dawo, don haka ina neman afuwa ga kowa da kowa, a kula kuma a ci gaba da abubuwan da ake yadda ya kamata." Alhaji Sagir ya ce, "Yauwa aminina, na gode ƙwarai da yadda ka haƙura da sadaukarwar, babu komai." Ya raka shi bakin ƙofa sannan ya koma ya ofis ya ɗauko makullan shi inda ya ajiye, cike da farin ciki ya fita ya tinkari inda ake ajiye motoci. Ya ƙarisa kawai nan take sai ya ga motar nan, ga motar ya yi tuntuɓe da wani ƙashi ya kife masa bisa tsautsayi ko sai gashi ya cike shi sai ga aman jini. Mutanen da suke shawagi gurin suka ankara da abin da ke faruwa, da sauri suka zo gare shi domin kawo mishi ɗauki. Aman jini ne yake yi ba kaɗan ba, saboda haka ba a tsaya ɓata lokaci ba aka kwashe shi asibiti. Ko ina kafin su isa asibiti ya galabaita, da gaggawa aka yi emergency room da shi. Alhaji Saminu da ya jagoranci zuwa asibitin ya yi amfani da wayan Alhaji Sagir ya lalubo lambar Alhaji Ahmad ya kira. Bugu ɗaya wayar ta shiga, ya ɗauka ya ce, "Ya ne ba ya ne baban gobe, ko an sauka ne?" Alhaji Saminu ya ce, "Ba shi ba ne, ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan gonansa ne. Don Allah ka same mu a Najnur Hospital saboda oga yana ya zo hawa mota ya tuntuɓe kawai sai aman jini, shine muka kashi asibiti ba lafiya." Cikin tashin hankali Alhaji Ahmad ya ce, "Gani zuwa." Minti 15 tsakani Alhaji Ahmad ya iso asibiti. Lokacin suna damar shiga inda yake.
Saboda an samu aman jinin ya tsaya. Suna sauka suka tura shi kwance. Duk ya yamutse, kamanninsa ya sauya tamkar wadda ya ciwo na shekara. Alhaji Ahmad ya matsa kusa da shi, ya ga idanunsu jajir kamar jangauta, wani irin sai siririn haske ne cikin bakin ƙwayar idanun shi wadda yake wani irin yanayi setin hasken wuta, hasken nan tamkar ƙwallon lantarki. Cikin tausayawa Alhaji Ahmad ya ce, "Ya dai, sannu Alhaji Sagir." Bai iya amsa ba sai da idanu kawai da ya zuba masa. Kai zaka ce shine lokaci na farko da ya taɓa tozali da shi. Dama baka da lafiya ne ko sanadin tuntuɓen ne? Har yanzu bai iya tankawa ba, bare kuma wani abu. Gaskiya ne ina tunani ba shi da lafiya ne, domin yau sukuku yake a gidan gona. Tun da ya shiga ofishinsa bai fito ba sai da wannan sanadi ya faru. Alhaji Ahmad ya ce, "To ta yaya za a yi ba shi da lafiya?" Suka amsa da amin. To Allah ya ba shi lafiya. Sun shafe minti 10 babu wanda ya sake magana daga cikinsu. Zuwa can Alhaji Sagir ya limshe ido. Alhaji Saminu ya ce, "Ina ga ya samu bacci kenan." Alhaji Ahmad ya ɗago ya dubi Alhaji Sagir, sai kawai buɗe ido da ya gaya, amma idan nan nashi ta sauya launi, babu komai sai wani irin yanayi. Ta sake komawa kore sharshar, sannan ta sake komawa ɗorawa da ya rufe ya buɗe, yana sake rufe ta sake komawa baƙi. Shikenan ya mai da ido ya rufe. Gaban Alhaji Ahmad ya faɗi, bai fahimci wani abin da ya gani ba. Ya dubi Alhaji Saminu ya daure ya ce, "Da Allah duba ka gani yanda ƙwayar idon su ke sauya launi." Da sauri suka dubi Alhaji Sagir, amma sai suka ga ƙwayar idanun shi a rufe. Alhaji Saminu ya ce, "Bacci yake." Alhaji Ahmad dai tunani ya dinga, anya ko ba wani al'amari ne ya faru da ɗan uwansa ba? Amma jin amsar da suka bashi ne yasa ya share maganar. Alhaji Saminu ya ce, "Ya kamata a sanar da mai ɗakinsa." Ya ce, "Eh, ita ma ai tana nan, ba ma ita kaɗai ba ne, har da mahaifanmu." Ya ciro waya da niyyar kiran kowa kawai domin nan. Alhaji Sagir ya miƙe zaune a firgice, ya dafe hannunsa guda ba wadda babu ruwa. Alhaji Ahmad ya mai da wayar aljihu, ya matso da sauri kusa da ɗan uwan yana tambayar ya jikin. Shiru, bai tanka ba. Daga ƙarshe ya koma ya rab kan gado. Gaba ɗaya suka kalle shi da kallo, amma gaba ɗaya daga cikinsu suka kirawo likita ya duba shi da tabbatar da yana da rai ko kuma rai ya halinsa. Kwalla ne ta cika ma Alhaji Ahmad ido. Da ƙarfin hali ya kira mahaifinsu Alhaji Rabi'u, ya shaida masa halin da ake ciki. Ya kira Alhaji Sada, shi ma ya bayyana masa abin da ke faruwa. Kankanin lokaci suka gurfana a asibiti, hankali tashi. Ana gama duk abin da ya dace, sannan aka ba su mota ambulance da za ta kai gawar gida. Suka taho kowannensu cike da jimamin wannan babban rashi da suka yi, saboda rashin irin su Alhaji Sagir yana da matuƙar taɓa zuciya. Jangwarzo ne, jarumi ne wanda ya tsaya domin kyautata rayuwar na ƙasa da shi. Zai yi wuya talaka ya kawo kukan shi ga Alhaji Sagir ba tare da an share masa hawaye ba, amma duk wannan ya kana tasa bata hana a yi masa, ba za ta hana ya amsa kiran mahalicinmu ba. Lallai kam Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi, kuma duk jarumtakar rai da nuna haziƙancinta dole ne sai ta ɗanɗani zafin mutuwa. Ɗacin mutuwa mai taɓa zuciyar wanda aka yi wa, komai juriyarsa da jarumtakarsa ba su isa su hana rai ɗanɗanar ɗacin mutuwa ba yayin da suka rasa wani, musamman ma irin su Alhaji Sagir da ya zamo tamkar shugaba a wannan tsatso, saboda ya fi kowa kuɗi a cikinsu kuma ya fi kowa zumunci. Takaitacce kenan farko su min taɓi daga cikin littafin Mata'ul Hayat, littafi na ɗaya, labarin ƙyale-ƙyalen rayuwa, wadda Zahra'u Baba ya sai ta rubuto muku shi, nake cewa a yi sauraro lafiya. Babi na ɗaya a cikin littafi inda aka ce ƙaddara ta riga fata. Hajiya Karimatu na zaune a falo, Hajiya Asmo ta shigo ɗauke da faranti a hannu, fuskan nan kunshe da fara'a, ta ce, Yau dai ina sauke haƙƙin da ya rataya a wuyana." Hajiya Karima ta yi murmushi ta ce, Ka ji manya fa masu gida, dan an yi min sanwa shine ake koɗa kai. To dama kin bari, domin ba gwamnatin kika ba gwaninta kika yi ba, tunda ba zan ci ba, shi dai na ƙarfen nake jira ya dawo ya ce." Hajiya Asma ta zauna gefe ta ce, "Ke kin isa, ai ba zan wahala a banza ba." Hajiya Karima ta ce, "To ko yanzu baki wahalar banza ba, tunda ɗan uwanki zai dawo ya cikin ga kin hutashe ni." Fiskar Hajiya Asma ta sauya. "Kina nufin wai da gaske ba za ki ci ba?" Ta ce, "Wallahi kuwa, ni a yau ɗin nan tunda na tashi gabana ke yawan faɗuwa, ba abin da ke min daɗi, hatta yunwa ma bana ji, yawun bakina ma gaba ɗaya ya sauya, gashi Ɗan da ke cikina yana ta damuna da motsi, yana yamutsa min 'ya'yan hanji. Hajiya Asmo ta murmushi ta ce, to ko dai haihuwar ta zo ne, don dama na ga cikin nan ya yi ƙasa sosai. Hajiya Karima ta yi murmushi ita ma ta ce, wai dama ita mai tsohon ciki babu wani ciwo ko damuwa da za ta shiga ne na naƙuda? Ni tsoro fa nake ji kada na zo haihuwan nan na wuce. Hajiya Asmo ta ce, haba da Allah, haihuwa ba mutuwa ba ce, ke dai Allah ya sauke ki lafiya, amma ki daure ki ci abincin nan, zama da yunwa na da azabtar da mai ciki. Hajiya Karima ta ce, ba za ki gane me nake nufi ba ne, ba na jin yunwa kuma ba na iya cin komai a bakina, ke dai ki ci kawai, bara na shige ciki. Hajiya Asmo ta harare ta ta wutsiyar ido ta ce, ke dai wayo kike yi shi yasa kike mini haka, bari ki shiga ɗaki ki haihu, sai dai na jiyo kukan jariri. Dariya Hajiya Karima ta ce, wallahi kin gama na fasa shiga ɗakin. Za ta yi magana suka ji ƙarar tsayuwar mota. Hajiya Karima ta ce, ina ga gashi nan ma ya iso. Ta tashi ta ce, mai yiwuwa ba shi kaɗai ba ne, don na ji ƙaran motoci ne ba ɗaya ba. Ta ce ƙila shi da abokanansa ne. Kafin su gama tantancewa Alhaji Sade ya danno kai falon, fiskan shi babu annuri. Suka amsa sallama. Hajiya Asma ta ɗora da cewa, haba, na je gidanka baka nan, shine na wuce nan kafin an jima na koma. A taƙaice ce mata, ai gwara ma da kika zo nan ɗin. Ya dubi Hajiya Asma ya ce, ina makullin storeroom? Kafin ta bashi amsa sai suka kalli juna ita da Hajiya Asmo. Daga bisani ta ce, yana ɗaki. Ya ce, kawo mini. Za ta tambaye shi ya ɗaga mata hannu ya ce, ba na so, ya isa, hanzarta ana jira na a waje. Hajiya Asmo jikinta ya yi sanyi, ta dubi Hajiya Karima ta ce, ko dan Allah ki faɗa mini inda yake sai na ɗauko. Ta ce yana kan dressing mirror. Ta nufi ɗakin da hanzari ta ɗauko makulli a strom ta kawo, ya karɓa ya fice ba tare da ya musu bayanin komai ba. Aka shigo da gawar Alhaji Sagir tukuna Alhaji Rabi'u ya shigo falon. Ganin da suka yi ne gaba ɗaya gaban su mugun faɗuwa. Tabbas wannan ya nuna musu akwai al'amarin da ke faruwa, ba su san ta ina abin yake ba. Suna durƙusa dukansu biyu suna gaishe shi. Bayan ya daidaita zaman shi kan kujera ne ya amsa musu, ya dubi Hajiya Karima, murya a taushe irin ta dattako ya ce, Karima, ina so ki sani Allah shi ya halicce mu gabaki ɗaya, kuma Allah baya barin wani rai don wani rai. Haka zalika kuma duk mai rai ba ta wuce wa'adinta. Allah ya yi wa mijinki rasuwa, yana storm ɗin, don haka ki taso ki je ki gansa, za a masa wanka domin sada shi da gidansa na gaskiya. Wasu taurari ne ta gani suna walailainiya daga idanunta. Da sauri ta rintsa idanunta tana tunani mafarki take ko kuma me, amma dole ta buɗe idanunta ta gani. Tana buɗe idanu sai dai dattijan kirki sirikin nan nata ne kawai ta gani zaune, wadda ke nuni da cewa ƙaddara ta riga fata. Abinda kunnuwanta suka jiya mata tabbas haka yake, babu maraba, babu ta baba. Yayin da Hajiya Asmo ta fashe da wani kuka ba kaɗan ba, su biyu suka miƙe tsaye domin cikin faɗuwar gaba suka tunkari room ɗin. Suna isa suka tarar da gawan shi shimfiɗe a ƙasa an lulluɓe shi. Da sauri Hajiya Karima ta kai hannu ta yaye mayafin da aka rufe mamacin. Idanunta suka yi tozali da jarumin mijinta, bata san lokacin da kawai ta sa ƙara ba sai faɗuwa ta yi sumammiya. Gaba ɗaya hankalinsu ya dawo kanta, suka zo suna sallallame. Ba a jinkirta ba aka yi asibiti da ita. Nan tuni ita ma rai ya yi halinsa. Lokacin da ta farka daga suman da ta yi ne ta fara ambaton sunan mijinta. Da Hajiya Asma da ke gefe tana rarrashinta da tausasan kalamai, ta riƙe zanin da ke shimfiɗe da saman gadon tana wani irin numfashi. Likita ya shigo yana duba ta, yi mata allura, sannan ya dubi Hajiya ya ce, haihuwa za ta yi, don haka za mu kai ta ɗakin haihuwa. Hajiya ta ce shi kenan, Allah ya raba lafiya. Aka ita shigar da Hajiya Karima ɗakin haihuwa. Ta jikkata sosai kafin ta haihu. Tana haifo ya mace santaleliya, son kowa ƙin wanda ya rasa. Tana nan zaune kusa da ita ɗakin hoto, tana rungume da yarinyar mai jego tana ta share baccin gajiya. Su Alhaji Ahmad suka shigo suka sanar da su an sauka. Godiya suka yi ga Allah da ta sauka lafiya. Hajiya Asma ta ce, har an rufo yayan ne? Alhaji Sade ya ce an gama. To Allah ya ji kansa da rahama ya raya bayansa, suka amsa da amin. Da misalin ƙarfe 9 na dare Hajiya Karima ta farka. Da sauri Hajiya Asma ta zo tana kula da ita, inda ta fara bata abinci na farfesu, sannan ta haɗa mata ruwan shayi mai kauri. Ta zo tana bata, tashi ki sha nan don ki samu ƙarfin jiki. Tsananin yunwan da take ji ne yasa ta karɓa. Lokacin ne ta lura da cewar babu cikin da ke jikinta. Hankalinta bai kai ga jinjirar ba da ke rungume a hannun Hajiya Asmo, wadda ta soma kuka. Hakan yasa ta shiga rarrashinta. Hajiya Karima ta ce, shine cikin nawa, shin cikin ya zube ne? Ta rinka miƙa Ta miƙa mata jaririyar da ke hannu ta ce, "Bai zube ba, ga abin da kika haifa, ya mace ce." Ta dubi jinjiran farasal da ita kyakkyawa, idanunta, hancinta game da giranta duk masu kyau ne irin na uwan ne, yankan bakinta da tsawon gaba ne kaɗai ta ɗauko na mahaifinta. Tsantsar kyau ne haka uwan ta kau da kai tamkar mai shan nono. Hajiya Asmo ba ta da niyyar karɓar yarinyar, ta girgiza kai ta ce, "Karɓe take, ba ta nono ko za ta kama, saboda tun da ta zo duniya babu abin da ta karɓa, an ba ta komai ta ƙi sha, sai tsotson hannu kawai take." Shi kuma ga dukkan alamu yarinyar yunwa take ji, ta jiggata da yunwa. Allah ma ya auna mana arziki, da rabon za ta rayu. A hankali ta miƙo hannu ta karɓe ta. Kafin ta karɓan kuma wani irin yanayi ta ji, sai ta kasa karɓan ta. Hajiya Asma ta ce, "To bari na ɗaura miki ita a jikinki ki bata ta sha, na ga ba za ki iya ɗaukar ta ba." Tana magana tana ƙoƙarin ɗora mata ya a jiki. Ana haka kuwa ana bata ta kama shan nono ba kaɗan ba. Hajiya Karima ta cije leɓe saboda jin yadda yarinyar take zuƙanta tamkar za ta zuƙe ta duka, ji take kamar za ta tsinke mata nono. Hajiya Asma ta lura da haka ta ce, "Ki daure, saboda lokacin farko ne, dole za ki ji haka, za ki daina jin zafi." Da ƙyar ta daure, yarinyar ta sha ta ƙoshi ta kama bacci. Hajiya Asma ta ɗauke ta ta kwantar da ita a gadon, ta juya. Hajiya Karima tana kallon ta. Washe gari yan uwa da abokan arziki suka yi ta zuwa ganin jaririya tare da mata barka da gaisuwar kuma mijinta. Ita dai kallon su kawai take, zuciyarta na mata raɗaɗi ba kaɗan ba. Hakika ta yi babban rashi ba kaɗan ba a rayuwa. Tsawon shekaru 6 da suka yi da mai gidan nan nata, daidai da rana ɗaya ba su taɓa samun saɓani ba, kullum cikin tattali da nuna ƙauna yake. Ya koyar da ita matsanancin sansa ta yadda ko wata unguwa ya je, in ya dai kwana tana samun kanta da kaɗaici. To yau gashi mai rabawa ta raba su gaba ɗaya, wato mutuwa. Dole za ta yi kuka, kuka mai ciwo wadda baya ba shi da magani illa haƙuri da dangana. Kwananta 2 a asibiti aka sallame ta. An so a sallame ta washe gari da ta haihu, amma hakan ya gagara kasancewar tana fama da rashin afuwar jiki. Dole ta sa aka jinkirta hakan sai da ta kwana 2. Ana sallamanta kai tsaye gidanta aka mai da ita. Yan uwa sai rarrashinta suke yi ana dannar zuciyarta, don haka ne ta samu sauƙin rashin zaman da ta yi. Ranar da daddare suna zaune, Alhaji Sade ya zo da daddare ya same ta yana tambayar ta tana da zaɓin sunan da za a sa wa yarinyar ne. Kallon yarinyar kawai ta sai kawai kuka ya ƙwace mata. Aka rarrashe ta da ƙyar ta yi shiru, sannan ta ce, "Marigayi ya taɓa cewa idan ya mace na haifa a sa masa Shuhuda, a sa mata Shuhuda, a sa mata, idan kuma namiji ne yana buƙatar a sa masa Jamilu." Alhaji Sade ya ce, "To shikenan, za a sa mata suna Shuhuda. Sannan mun yanke shawaran za ki zauna a gidanki ki shayar da yarki zuwa lokacin da Allah zai baki miji in ya so ki aure." Bata ce komai ba, ita dai a zuciyarta ba ta tunanin za ta ƙara aure nan gaba, saboda da ƙyar ne za ta iya samun wanda zai so ta kamar mijinta yadda yake santa. Aka yi taron suna, aka yi taron sadakar bakwai, babu wani armashi kamar yadda suka ci buri in sun haihu. Wani abun da ya ɗaure ma kowa kai shine tsotsar hannun da Shuhuda take yi idan tana kwance, aikinta kenan. Idan kuma wani ya ɗauke ta, abin da yake raba ta da tsotsar hannu to shine in mahaifiyarta tana ba ta nono, amma in ba wannan ba hannunta na baki. Gashi yadda take tsotsar hannun ya wuce misali, tana yin shi da ƙarfi kamar mai tsotson nono. Goggo kuwa haka ta kasance tana zama ƙanwar mahaifiyar Hajiya Karima ce, ita take zaune a gidan kasancewar mijinta ya rasu, ‘ya'yanta kuma duka mata ne suna aure. Tana matuƙar ƙoƙari wajen ganin ta koyar da Hajiya Karima haƙuri, tana korar mata damuwarta. Karima ta rungumi ƙaddara hannu bibbiyu, tana yawaita aika wa mijinta addu'o'i na samun haske da rahamar Ubangiji a kabari. Takaitacce kenan daga cikin littafin Mata'ul Hayat, littafi na ɗaya, littafin da Zahra'u Baba ya sai ta rubuto muku shi, labarin ƙyale-ƙyalen rayuwar duniya. Farko kenan, kun ji inda labarin namu ya fara rikicewa tun farko. Lallai kam akwai wani babban abu daban a cikin labarin, amma duka-duka nan nake cewa na kawo ƙarshen babi na ɗaya a cikin littafin Mata'ul Hayat, sai dai mu je zuwa a babi na biyu cikin littafi na ɗaya. Tafiya sannu-sannu aka ce kwana nesa, har aka samu tsawon shekara guda Shuhuda ta yi wayo sosai.
Har tafiya tana yi ba kaɗan ba saboda tana da gazarniya. Zuwa wannan lokaci kuwa zaurawa sun yi ma Hajiya Karima ta, yawancinsu duk abokanan mijinta ne, babu wadda take kulawa yanzu kewar mijinta take. Danginta sun yi mata halacci domin suna matuƙar kula da ita, babu mai son ta, dangin mijinta ma haka, ba wadda yake sa ta cikin damuwa. Suka rungume ta tamkar ita ce ta musu, babu wadda zai ce ita aka yi mutuwa. Tana matuƙar jin daɗin hakan, dama farkon aurensu da mai rasuwa sun nuna mata ƙauna, ƙaunar ce kawai har yanzu take bibiyar ta. Ranar Laraba da daddare misalin ƙarfe 8, Hajiya Karima da Gwaggo Zuwaira suna zaune a falo. Sun gama sallar isha kenan, suna kallon labaru. Na Inna Yaduwa, wato mahaifiyar mijinta, suka yi sallama ita da Isa ɗan Alhaji Tsada mai kimanin shekara 7. Bayan sun shigo sun gaisa, Hajiya Karima ta kawo musu abinci suka ɗan taɓa kaɗan saboda a ƙoshe suke. Inna Yaduwa ta dubi Hajiya Karima ta ce, "Karimatu, musamman mun zo nan domin ke ne." Gaban Hajiya ya faɗi, tsoro ne ya kama ta, ta tuno da ranar da Alhaji Rabi'u ya zo mata da baƙin labari. Tana gudun kada a ce Inna Yaduwa ta zo mata da labarin mutuwar mahaifanta ne. An ce idan maciji ya sare ka ko tsumma ka gani, dole zaka tsargu, zaka ruga. Inna Yaduwa ta lura da halin da Karima ta shiga, sai ta yi murmushi ta ce, "Kwantar da hankalinki, shawara na zo mu yi da ke." Ta yi goron numfashi yayin da Inna Yaduwa ta ci gaba da cewa, "Shahuda ta samu shekara 1, sai dai duk wanda zai ganta zai ɗauka ta wuce haka saboda girman jikinta da wayon da take da shi. To shi yasa nake gani me zai hana wata 3 masu zuwa ki cire ta daga nono, tunda dai ba wai wani damuwa bane ta yi da nonon ɗin. Kin ga in kika cire ta zaki huta." Shiru tai bata tanka ba saboda alkunya da ya kana irin ta mutanen da. Gwaggo Zuwaira ne ta yi magana, "Ni ma na yi wannan tunani tun da dai a ini bata cika shan nonon ma da yawa ba, ta sha tsanani sau biyu ne a wuni. Musamman ma yadda zaurawa suka mata yawa masu son aurenta, in aka cire Shuhuda daga nono zai fi dacewa ta yi aurenta." Inna Yaduwa ta ce, "Sannan kuma me zai hana Ahmad ya maye gurbin marigayi tunda shi yana buƙatar ki?" Da sauri Hajiya Karima ta miƙe tsaye tare da zare ido, kawai sai ta yi waje bata ce komai ba. Girgiza kai kawai take tana ja da baya. Inna Yaduwa ta ce, "Kin ga, zauna, shawara na ce miki, idan bai kwanta miki ba babu dole, dama shawara ce. Na ga shi dan uwansa girne zai iya zaunawa da ke da yarki, amma a wannan zamani da wuya ne a samu namiji da zai riƙe agola, ko da ya riƙe ta zaki ga bambanci. Don haka ne shawara na zo miki da shi, auren Ahmad zai fiye miki tunda bai kwanta miki ba. Kar ki damu, Allah Ubangiji ya zaba miki miji na gari. Idan lokacin auren yayi sai mu karɓi yarinyar ki yaye ta." Tana faɗar haka ta dubi Isa ta ce, "Tashi mu tafi gida." Ce, "Inna, ba mun yi da ke zan kwana a nan gun yar uwata ba?" Ta yi dariya ta ce, "Idan na barka makaranta ba, ba sai direba ya zo ya ɗauke ni ba?" Ta ce, "Tashi mu tafi da Allah, ka taɓa ganin mai gida na gudun matarsa ne?" Ba dan ya so ba dole ya miƙe. Inna Yaduwa ta dubi Hajiya Karima ta ce, "Ki haƙuri, mun tafi." Jiki a salube Hajiya Karima ta ce, "Shikenan inna, na gode, Allah ya sauke ku lafiya." Inna Yaduwa ta amsa da amin, suka fice daga gidan. Bayan tafiyar su, Goggo Zuwaira ta dubi Hajiya Karima ta ce, "Haba yar nan, menene aibin Alhaji Ahmad da kika razana haka an miki shawaran aurensa?" Idan Hajiya Karima suka kawo ƙwalla ta ce, "Kin gane ne Goggo, ba haka bane, ba zan iya rayuwar aure da Alhaji Ahmad ba, ba wai don ba shi da kyawawan halaye ba, sai dai dan ina duba zan dinga tunawa da ƙanin shi in na gan shi, kuma ma a zahirin gaskiya ina jin kunya da tsoron matan shi." Goggo Zuwaira ta ce, "Haka ne, to amma wai dan Allah wanda ya rasu ba har ga rasu ba, su kuma matan shi ai sun san akwai aure tsakanin ku, to tsoron me zaki ji nasu? A kansu zaki zauna ne ko kuma menene? Kowa zaman kansa zai yi, don haka ki rinka gani abin da ya kamata ki rinka yi." Girgiza kanta ta yi ta ce, "Ba zan iya auren shi ba Goggo, ki yi haƙuri." Ta ce, "To idan baki aure shi ba wa zaki aura? Kin dai san dole zaki yi aure ko?" Shiru ta yi ta rasa abin da za ta ce. Tana nan a zaune, tana da zaurawa da yawa waɗanda suka fito neman aurenta, kuma duk wadda ta zaɓa tana yaƙinin zai kyautata mata, sai dai ba zai kai mijinta ba, don haka babu wadda ya kwanta mata. To amma kuma tun da ta bullo ta wannan ɓangaren, dole ne fa za ta yi wani abu a kai ko don ta tsallake wannan siraɗin. Maganar Gwaggo Zuwaira ne ta katse mata tunani, ta ce, "Aure a musulunci sunna ne daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma sauran manzanni da suka gabace shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, haƙiƙa mun aiki manzanni gabaninka, kuma mun sanya matan aure gare su da zuri'a Don haka yana da kyau ki fahimci me ake nufi, kamar yadda fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yake cewa, aure sunna ta ce, duk wanda ya kyama a gare ta, ya kyamaci sunnata, to lallai baya tare da ni. Inda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa, ku aure abin da ya muku daɗi daga mataye a cikin Suratul Nisa'i. Akwai samun nutsuwa da kwanciyar hankali a ta ɓangaren aure tsakanin mata da miji, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa cikin ayoyinsa na Alƙur'ani mai girma, ya halatta muku matayenku daga kawunanku don ku nutsu, ya kuma nitsa muku zuma gare su, ya kuma sanya soyayya da jin kai tsakaninku. Tabbas a cikin wannan akwai abubuwan lura ga mutane mata masu tunani kawai. Haka zalika a gefe guda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, muna cewa duk namijin da bai yi aure ba to miskini ne, komai da yake da shi a duniya to bai cika mutum ba. Haka matar da bata yi aure ba miskiniya ce, ko me take da shi na wadata a duniya. A ɓangare ɗaya kuma duk wanda ya aure to lallai kam ya samu rabin addini, Allah ya bashi rabin addini, kuma al'umma za su girmama shi, su mutunta shi, su fifita shi a bisa wadda bai da aure. Idan kika tattara duk waɗannan bayanai da ya fito daga manya, Allah subhanahu wa ta'ala da bakin da bai taɓa ƙarya ba, mai daraja, girman daraja, kin ga kenan in kika duba za ki fahimta aure yana da girman daraja ga al'umma. Don haka kada ki bari zuciyarki ta yi rauni wajen biyewa hakan, ki bar abin da ya wajaba gare ki. Ita zuciya mugun nama ce, koyaushe ana so a riƙa neman tsari daga sharrinta ne kawai, domin idan ta gyaru gangar jiki ta gyaru, idan ta ɓaci gangar jiki ma ta ɓaci. Shiru ta yi daga bayanin da take yi, yayin da Hajiya Karima ta kai hannu ta share ƙwallar da ke zubowa daga idanunta, muryanta a raunatar ce, Gwaggo, zan yi aure, ba zan taɓa gudunsa ba, da yardan Allah zan fidda miji, amma ba zan iya auren Alhaji Ahmad ba. Gwaggo Zuwaira ta ce hakan ma yayi, domin ba za mu tirsasa ki aurensa ba tun da baki buƙata. Bai kwanta miki ba, don haka ke za ki zauna da shi, don haka idan zuciyarki ta aminta da shi ba matsala, ba za ki in kuma ba za ki samu kwanciyar hankali ba, Allah Ubangiji ya zaɓa miki nagari. Can ƙasan makoshi ta amsa da amin. Wannan takaitacce kenan. Muna nan a littafin Mata'ul Hayat, littafi na 1, babi na 2, inda aka shirya ranar Juma'a da safe Inna Yaduwa ta zo ta karɓi Shahuda domin yaye ta kamar yadda aka tsara tun farko, cewa idan ta shekara 1 da wata 3 za a yaye ta. Tun a ranar wata Talata aka yi maganar yaye ta kanta, an yi an yi ta kama nono amma ta ƙi, sai dai tsotsar hannu da take yi abinta. Hankalin Hajiya Karima ya matuƙar tashi ganin har yamma yayi yarinyar nan ta ƙi shan nono, an bata an bata ta ƙi, amma abinci ta ci kaɗan, kuma ba kuka ta yi ba, ba fitina ba, sai ma bacci da take yi abinta. To a ranar ne kuma aka yi katari Gwaggo Zuwaira bata nan, ta je gidan wata yarta da ta haihu, domin haka gidan Hajiya Karima ce kaɗai. Ta rasa yadda za ta yi, ita bata taɓa yaye ba, hasali ma bata taɓa ganin yadda ake ba, saboda mace ce mai matuƙar tausayi, ba ta son ganin yaro na kuka. Yanzu ma hakan ta kasance ta kama kuka. Ganin yadda Shahuda ta ƙi ta sha nono ne sai ta dinga tunani ko dama haka ake yaye, kafin ranar ta zo yaro zai daina shan nono. Sallamar an gama sallar magariba kenan Gwaggo Zuwaira ta dawo, Hajiya Karima ta koro mata bayanin abin da ya faru. Dariya ta yi ta ce, sai ki gode wa Allah ma, dama wasu yara haka suke, idan za a yaye su to sai su yi fushi su ki shan nono, wasu kuwa dole hana su ake yi sai an tsananta. Sauƙin ma dai ɗaya ne da ya hudo mata jiki, don haka idan har kika gani safiya ta yi ba ta yi wani abu ba, ki kai ta wurin surukar taki. Hakan ko aka yi, gari na wayewa Gwaggo Zuwaira ta yayi Shahuda, bayan ta kawai ta yi gidan Yaduwa da ita. Tun bayar tafiyar su Hajiya Karima shigewa ɗaki ta yi tana kuka. Tabbas ta sani sai dai wani ikon Allah Shahuda ta rayu a hannunta, saboda ta lura da take-taken surukanta, so kawai take ta raba ta da ita. Tunda dai an tana gidan mai rasuwa, in na Yaduwa ta karɓi Isa ɗan gidan Alhaji Sada ya dawo hannunta tun daga yaye. Kwana biyu yarinya harkokinta kawai take yi, babu kuka ba wani damuwa, tana yawan dai bacci, idan ta farka kuma shiru tamkar kurma. Haka Isa zai zauna kusa da ita su yi ta wasa, amma ba wani abu. Idan ya je makaranta zai mata sayayyan kayan kwalama da ragowar kuɗinsa na break. Shuhuda dai ta samu wata 6 da yaye kenan. Alha Allah ya fito wa Hajiya Karima da miji, duk da ba wani kwanta mata ya a rai ba. Ta daure ta amince da shi saboda yadda mahaifanta da danginta suka dame ta da maganar aure. Daɗin daɗawa kuma gashi Alhaji Ahmad na yawa zuwa gunta. Ita kuma ta gama karantar shi tsaf, fuska ce dai da bata bashi ba, shi yasa bai mata magana ba. Alhaji Jamilu Ahmad ɗan asalin ƙaramar hukumar Batsari ne a wani ƙauye mai suna Ƙarare cikin jihar Katsina. Ɗan kasuwa ne sosai, yana da mata biyu da 'ya'ya shida, maza da mata. Hajiya Karima ta amince da auren Alhaji Jamilu ne don ba yadda za ta yi. Ya fito daga ɓangaren mahaifinta, amma ba tursasa ta yi ba. Ya nuna mata idan in ta aure Alhaji Jamilu za ta ji daɗi ne, zai farin ciki da haka, yana yaƙinin za ta samu zaman lafiya a gidan aurenta. Duka duka da haɗuwarsu dai da komai bai fi wata ɗaya ba aka ɗaura aure, sati ɗaya ta tare. Ta shiga tunanin yadda za ta iya rayuwa ne da yadda za ta karɓo Shahuda daga hannun Inna Yaduwa. Ranar Alhaji Jamilu ya zo gurinta, suna zaune a falo take ce mishi, dan Allah alfarma nake so na roƙa a gunka. Ya murmushi ya ce mata, faɗa kawai, kin wuce haka gona. Dama so nake na karɓo Shahuda na riƙe ta a gona. Ya ɗan yi jim kafin wani lokaci sannan ya ce, ba komai, ɗa na kowa ne, musamman ma riƙon maraya lada yake da shi. Sai dai kawai inda gizo yake saƙar ɗin, da ta nemi a bata Shahuda an ƙi amincewa sam, cewa suka yi basu yarda Shahuda ta yi zaman agolanci ba, dole a hannun Inna Yaduwa za ta zauna. Hajiya Karima bata yi musu ba, don haka ta sa wa zuciyarta dangana ta haƙura ta bar musu Shahuda. Amma a yadda ta so dai dole ta so a ce ta rayu da Shahuda a inuwa ɗaya domin ta dinga ɗebe mata kewar mijinta. Ta rasa dalili, sai dai ba yadda za ta yi, haka mace ce mai kawaici, ta yi haƙuri domin a nan ɗin ma zaman haƙuri kawai take yi. Haka rayuwarta ta ci gaba da tafiya, haka ta shirya aka miƙa ta gidan mijinta cikin jihar Katsina, ƙaramar hukumar Batsari. Haka ta kasance a ƙauyen gidansu, inda ta kasance ta ci gaba da zama. ‘Yan rakiyar aka amarya duk suka koma inda suka ci karo da mutanen mutunci, saboda matan Alhaji Jamilu mata ne irin na ƙauye waɗanda suka ɗauki kishi da zafi, amma kowannensu ba za ta raina haɗuwarta ba. Idan kana ganin uwar gidan ka san kaga tauraruwar asali, ita mata tana tsakiyar baromaya ce, fara ce tas, illa dai rashin iya zama da miji da kyautata masa kaɗai ne da yake ɗawainiya da su, sai uwa uba ƙazanta ga rashin iya girki mai ɗanɗano. Tun daga ‘'yan rakiya har ita Hajiya Karima babu wadda ya kula da cin kashin da matan suke musu. Haka suka gama komai suka ba wa Hajiya Karima haƙuri akan ta jure akan abin da za ta gani a gidan mijinta. Idan ta yi haƙuri komai zai kasance mata da sauƙi. Daga nan suka yi sallama aka kwashe su a mota suka koma gida. Wannan kenan takaitacce daga cikin littafin Mata'ul Hayat, littafin Zahra'u Baba ya kasai, inda babi ɗaya ya kammala. Muna nan a cikin babi na biyu inda aka ce idan ajali ya yi kira babu makawa sai an tafi. A ci gaba da labarin namu kuwa, Shahuda ta tashi da wani irin matsananciyar bahaguwar rayuwa ne. Idan tana tsotson hannun nan ko abinci ba ta ci. Inna Yaduwa ta yi faɗa har ta gaji, amma ba abin da ya ragu. Wata irin shakuwa ne ta shiga tsakanin Shahuda da ɗan uwanta Isa, inda ya kasance komai za su yi tare da Shahuda. Makaranta ce kaɗai in zai tafi yake rabuwa da ita, da zaran ya dawo kuwa zai zauna su yi ta wasa da ita. Har Inna Yaduwa take tsokanar shi tare da cewar, ka ga wayon nan naka, baka isa fa ka mini kishiya da wannan bagidajiyar mai tsotson hannu ba. Sai dai kawai ya yi murmushi, wani lokacin kuma ya ce, ke ce dai bagidajiya, amma Shahuda ba bagidajiya ba ce. Shahuda dai tana nan da shekara 6 aka sata a makarantar Islamiyya, tana da ƙwaƙwalwa sosai. Matsalar da ke damunta dai tsotson hannun nan ne. ‘'Yan ajinsu suna ta tsokananta, wai ta girma tana tsotson hannu. Ba ta damuwa domin ba ta yi wayo da za ta fahimci me suke nufi ba. Jarabawa ta fito sai gashi Shahuda ta yi na ɗaya. Har kyaututtuka ta samu a makaranta. Inna Yado ta sa ta a gaba tana cewa, kin ga Shahuda, in za ki daina tsotson hannun nan fa ki daina, tunda kina da ƙoƙari. Kun kuma kin ga masu tsotsar hannun nan ba su da ƙoƙari, don haka ki daina tsotsar hannu, kin ji?
Kawai ta yi shiru, bata ce mata komai ba. Haka zalika bata daina tsotsar hannun ba. Shahuda na da ƙwaƙwalwa da kaifin basira ta yadda ba za ka koya mata abu sau biyu ba bata ɗauke shi ba. Alhaji Sada na matuƙar kula da ita tare da dukiyarta wadda mahaifinta ya rasu ya bari, ya riƙe amana. Duk wata kadaransa daga nan gida Najeriya zuwa ƙasashen waje babu inda ba a killace su ba. Aka ci gaba da tafiyar da harkokin kasuwancin yadda ya kamata. Yau da ya kama ranar Lahadi, Shahuda na zaune da yayanta yana koya mata karatun Islamiyya. Lokacin bata fi minti 15 da tashi daga bacci ba. Inna Yaduwa na zaune gefe tana kallon su. Ta gaza haƙuri saboda yadda ta ga ana koya wa Shahuda karatu ta zurmuka yatsa a baki tana tsotsa. Ta miƙe da sauri ta zo ta cikin ɓacin rai ta ƙariso inda Shahuda take, ta sa hannu ta gwaɓe yatsan da take tsotso. Nan take cikin jin haushi, ke kan dai kin ji haushin kanki wallahi, kullum a yi ta abu ɗaya da ke sai ka ce me ƙwaƙwalwar tumaki. Idan na ga kin ƙara tsotson hannun nan a gidan nan ba. Ya sai ce, don Allah me ne haka ne? Ki yi haƙuri Shahuda, ki daina tsotson hannun, kin ji? Shiru ta yi, hannunta na ajiye a ƙasa inda Inna Yaduwa ta taka shi kan taburma tana bambamin faɗa. Aiko tana gamawa Shahuda ta mai da hannunta baki tana tsotsa. Inna Yaduwa ta harzuka ta ce, wai uban me kike tsotso a yatsan nan ne da zaki haka ba zaki daina ba? Daidai lokacin da Salmai mai hajiya Salmai ta yi sallama ta shigo, Inna Yaduwa kuwa bata tsinkayo muryarta ba saboda rigima da take da Shahuda, tana son ta cire mata ya hannu daga baki. Shahuda ta ƙi, sai kiciniya suke ta yi. Salmai ta ce, haba Yaɗuwa, me haka ne? Inna Yaduwa ta ce, da Allah ki bar ni da yarinyar nan, ta rena ni, kullum sai dai ta yi ta fama da tsotsar hannu amma kamar mai kunnen ƙashi, nayi nayi ta daina ta ƙi. Salmai ta ce, ayya, ba laifin ki bane, ba laifinta bane ita ma. Yaro idan yana tsotsar hannu in aka yi aka yi ya ƙi ya daina, ai abu biyu zaki mata. Na farko ana yin mai ɗan gurum gurum, ba shi kenan ba? Me kuma mai ɗan gurum gurum? Salma ta yi dariya daidai lokacin da ta ajiye jakar hannunta har ƙasa ta ce, ki samo reza mai kyau ki tsatsaga hannu, ki zuba mata barkono, gobe ko cewa kika yi ta sha ba za ta sha ba. Za ta yi bayanin na biyu, Inna Yaduwa ta ce, a'a, ba sai ma kin yi ba, tausayi nake ji, ba zan ma iya yanka mata hannu ba bare har aka yi ga haka. Salmai ta ce, ai ko idan baki yi haka ba to baki da wuri ba, lallai ba za ki iya hana ta ba har girmanta. Ke har ma ta haihu tana tsotson hannu, ga 'ya'ya a gabanta suna kallo, wannan kuma ba ƙaramin faɗuwa ba ne. Inna Yaduwa jikinta ya yi mugun sanyi, da kanta ta ce, fa haka ne fa, to yanzu ban ma san ya zan yi da wannan yarinyar mai taurin kai ba, har mamaki abin yake bani. Na ga fa tana 'yar ƙaramar yarinya haka ne ta kafe akan abun nan, babu wanda ya sai tankwara ta. Ai haka dama wasu yara suke akan tsotsar hannu. Ka rasa me suke tsotsa, haka kawai yaro ya sa kansa a cikin fitina, ko abinci ba za ki ga ya ci da gaske ba. To ni ma zan yi maganin abin nan, ɗauko mini da kakken barkono ki gani da sabuwar reza ki ga ikon Allah. Isa ya sauri tare da cewa, inna, kada ki kuskura ki yi haka, kar ki tsaga mata hannu, wannan zalunci ne da wannan azzaluma ta faɗa miki. Inna Yado ta buge masa baki, rufe mini baki, sai tsabar iya yi kawai. A bar yarinya tana shan hannu. Ta miƙe a zafafe ta ɗauko barkono da sabuwar reza ta kawo Salmai ta sa aka riƙe ta, wai ba za ta iya ganin hakan ba saboda wannan tsagar da za a yi mata. Ita kuwa Salmai ta kama hannun Shahuda da ƙarfin tsiya ta tsaga hannu, yayin da ita kuma take ƙoƙarin ƙwacewa, amma ina, aikin gama ya gama. Tuni Salmai ta tsatsaga mata hannu, tana ƙoƙarin haka tana kuka tana sa mata ruwa. Ta sa barkono, ta sa ruwa, ruwan ma haka ya kasance inda ta mata abu. Bayan da ta gama tsaga ta ne, maimakon jini ya yi ambaliya sai ga ruwan nono fari ƙal da ke ambaliya maimakon jini. Wani irin zabura da razana da inna Salmai ta yi ta zabura, yau mun shiga uku. Yayin da Isa ya kiɗime, ita kanta wadda abin ya faru gare ta babu alamar tsoro ko razana a tare da ita, sai ɗaga yatsan da ta yi kawai tana gyara nonon kar ya zube tana sha. Inna Yaduwa na ganin abin da ya faru kawai ta kiɗime ta zube sumammiya a gurin. Salmai ita wani irin yanayi. Isa ya ce, inna, ba kin ga abin da nake gaya miki ba? Ta juyo da dubanta gare shi tare da cewar, me ke faruwa? Yi sauri ka kira mahaifinka a waya. Jikinsa na rawa ya kira lambar Alhaji Sada. Kira ɗaya ya ɗauka ya ce, ya dai Isa Manu ɗan Maryama? A firgice ya ce, Abba, ka zo ka gani, ka zo in ji inna a kai Shuhuda asibiti.
Alhaji Sade ya ce, menene ya samu Shahudan kuma? Isa ya ce, rauni ne ta yi a hannunta. Ya ce, gani nan zuwa. Inna Yaduwa ta dubi hannun Shahuda, har yanzu nono ne ke fita. Iya ruɗewa ta ruɗe ba kaɗan ba da wannan murɗaɗɗe rikitaccen al'amari. Ita kuwa Salmai tsuru-tsuru ta yi, hankalinta ya tashi, ta rasa yadda za ta yi. Hakan kuwa ta faru. Ita dai iya saninta jini ne a jikin kowane ɗan adam, to ta ya aka yi ita Shahuda aka samu akasin haka? Gaba ɗaya jikinta nono ne, ko kuwa dai yatsan ne kaɗai yake da haka maimakon jini? Idan a yatsan ne kaɗai yake da nono, shi take tsotsa maimakon a yi feeding ɗinta? Wannan baƙon al'amari ne mai matuƙar ruɗani da ɗaure kai. Dukansu sun rasa abin cewa, kowa ya shiru da abin da ke sakawa a ransa. Ba a fi minti 13 ba Alhaji Sade ya zo a gidan. Da ganin abin da ya faru hankalinsa ya tashi, ya bi ya dubi Inna Yado ya ce, "Inna, me yasa haka ta faru?" Ta ce, "Tsautsayi ne, abin da baya wuce ranansa. Ba mu san hikimar tsotson hannun da Shahuda take ba, na sa aka tsaga hannun nan domin a yi abin da za a yi. Madadin jini sai nono da yake zubowa, shine ta ci gaba da shan abinta." Alhaji Sada ya jimanta lamarin, sannan ya ce, shi kenan, Allah ya kyauta, sai ku taso mu je asibiti a ɗinke hannun. Inna Yaɗuwa, Isa game da Shahuda suka yi asibiti. Salmai kuwa da take zaune guri ta yi tsuru-tsuru, ko motsi take ta kasa, sai kazar-kazar take tamkar kazar da aka zamo cikin ruwa. Kai tsaye suka yi asibiti. A lokacin Salmai ta samu damar matsowa tare da bi bayan su. Suna fita suka shige mota kowa. Salmai ta fice daga gidan da gudu da ko jakarta bata ɗauka ba. Suka yi Fancy Clinic suka je. Dr. Yusha'u ya jagoranci ɗinke hannun Shahuda, wadda har sai da suka iso asibitin bai daina ambaliya da ruwan nono ba. Abin mamaki, inda aka sa allura ake ɗinkewa a jikin yatsanta, sai kawai aka ga guri ya ɓalle da nono yana ta tarara. Shi kanshi Dr. Yusha'u ba ƙaramin firgici da tashin hankali ya shiga ba ganin yadda lamarin nan ke gudana. Da ya ga haka sai kawai ya ɗauko wani garin magani ya za mata a raunin, ya kawo bandeji ya liƙe, sannan ya mata allura. Allah sarki, takaitacce kenan. Ana mata allura kuwa allura ya karye daga jikinta. Aka yi ɗakin tiyata, da ƙyar aka cire shi. Wani zazzaɓi ya rufe ta, yanzu dai ta samu bacci, don haka za ta kwana a nan. Alhaji Sade jagoran numfashi cikin jimami ya ce, babu komai, Allah kai mu goben ya bata sauƙi. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Ya dubi Anna Yado ya ce, bari na je na ka abin da za ku yi amfani da shi. Ta ce, a'a, mu je dai tare, ai bacci take, za mu je mu dawo. Ce shi kenan. Suka shige ɗakin da Shahuda take, tana kwance tana bacci. Dan har da suka fito dukansu uku suka yi gida. Suna isa gida, Inna Yado ta shige cikin wani irin yanayi. Wani yaro ya shigo ce, "Inna, wai an ce na faɗa miki Salmai ta rasu." Inna Yado ta zabura tare da doka sallallami da salati ta waje, ta ce, "Salmai ta rasu? Yanzu fa muka rabu da Salmai." Yaron ya ce, eh, tana fita kuwa mota ta kaɗe ta, wuyanta ya karye ta mutu. Yanzu nan ma aka je aka rufo ta. Inna Yaduwa take ta yi sallar lami da wani irin yanayi, ta dire zaune ta zaman yan bori, ta ce, lallai kam idan ajali ya yi kira to ko ba ciwo sai an tafi. Yanzu ta bar gidan nan. Ta ƙarishe magana tana matuƙar mamaki da alhini. Yaro dai shiru yana sauraron ta. Alhaji Sada yana shigowa gida, ganin ta jima bata fito ba, ya tarar da ita a halin jimame, ce, inna ya baki fito ba, kada fa ya kasance kina wani irin yanayi, babu kowa kusa da ita ba. Ta ce, kai dai ka bari, wai Salmai ta rasu. Ya ce, wace Salmai? Ta ce, Salmai mai haja, mai haja mana, yanzu ta fita ta bar gidan nan fa bayan ta tsaga hannun Shuhuda, wai mota ta kaɗe ta, wuyanta ya karye. Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙila tsabar ruɗewa ne kawai ko gabanta ba ta gani haka ta faru. Allah dai ya jikanta ya rahamshe ta, amin. Jiki ba kuzari ta haɗa kaya suka yi asibiti. Lokacin Shuhuda bata farka ba, bacci take. Alhaji Sade ya ce da Inna Yaɗuwa, Salma bari ya je ya sallah. Wai Inna Yaɗuwa bari ya je ya sallah. Washe gari da misalin 6 Shahuda ta farka. Ƙarfe 8 'yan uwa da mutanen arziki suka zo ganin ta, tana musu ana mata sannu da jiki. Misalin 12 na rana aka sallame su suka dawo gida. Takaitacce kenan, muna nan a cikin littafin Mata'ul Hayat, littafi na biyu, labarin ƙyale-ƙyalen rayuwa. To, a can gida kuwa, can jihar Katsina, zaman gidan Alhaji Jamilu dai babu daɗi, domin sam Karima ba ta da sukuni, matansa ba son ta suke ba, sun tsane ta, musamman yadda suka ga yana ririta ta da kula da ita. Wannan kenan.
Alhamdulillah, nan na kawo ƙarshen babi na biyu cikin littafi na ɗaya, littafin Mata'ul Hayat. Allah sarki, a gabansu da yake ta ya bambanta su, ya bambanta ta da su. Shi ko duk abin da yake wa Karima yana yi ne saboda mantar da ita alhinin rashin tsohon mijinta. A zahirin gaskiya Karima ta yi rashi babba wanda take buƙatar samun wanda zai maye mata gurbinsa. Alhaji Jamilu adalin namiji ne jangwarzo, kuma ya san duk wani salo na soyayya, don haka yake amfani da wannan dama ya mantar da ita bakin cikin da take ciki da wadda kuma matansa suke kumsa mata. Ko da yake a wani ɓangare dai ba shi da masaniyar irin zaman da suka yi, amma lokacin da ya samu labari ya ji komai. Ya kasance mutum ne ba mazauni ba, ɗan kasuwa ne da yake yawo ƙasashen duniya. Ta ɓangaren shi ba Karima ba ta da matsalar komai, domin ta samu nagartacciyar kulawa daga gare shi. Matsalar ta dai matansa ne kawai, ga 'ya'yansu da suke damunta marasa tarbiyya, iyayen ma ba su raga musu. Rashin kunya kamar za su dake ta. Duk ranar girkin ta yaran da iyayensu sun dinga mata ƙorafi kenan, wai tana rage kuɗin cefane, kayan komai akwai shi a cikin gidan. Haka zalika tsakanin mai gidan da matan alheri ne ba ya baiwa mace kuɗin cefane, amma da rashin adalci sai suna cewa tana rage kuɗi. Wannan dalili ne yasa Karima ba ta zama a falo, koyaushe tana cikin ɗakinta. Idan ka ganta a waje to kicin ko banɗaki za ta shiga, kasancewar banɗaki ɗaya ne a gidan wadda kowa yake amfani da shi, sai kuma nashi wadda mai gidan. Idan kuma ba mace mai girki ba ne, ba za ta shiga wannan banɗaki ba. Duk cikin yaran babu wadda yake kula ta da maganar arziki, ko gaishe ta ba sa yi. To bata damu da haka ba, domin ba zaman su take ba, zaman aure take, shi yasa zaman gaba ɗaya na haƙuri ne. Dama da haka mijin take samun matsala, wannan dama ciwo ne. Duk da cewa wannan ɗin ma da ciwo, to zaman dai tare ya kasance wani babban al'amari ne mai girma. Yana buƙatar shakuwa da juna da kyautatawa juna game da taimakekeniya. To sosai lamarin matan Alhaji Jamilu ba haka ba ne. Irin wannan banzan kishi ne da kuma ƙauyanci da suke yi. Kai, a halin yanzu ko a ƙauye an daina irin wannan kishi na jahilci ɗin. Babu ragayya, babu taimako, babu ikon a kwanta a huta muddin aka ce ranar girki ne. Habaici da yaɗa baƙaƙen maganganu ba su ƙarewa, har ma ta saba. Karima dai ta kasance ne tana cikin tana dafuwar miya ne, ta gama kwashe tuwo da miyar ɗin da take son haɗawa, kawai ta ji uwar gidan Alhaji Jamilu ta shigo kicin, ta bangaje ta, ta ɗauko wata roba. Karima ta ja da baya, bata yi mamaki ba, idan da sabo ta saba da wannan ƙasƙanci da wulaƙanci na matan gida. Sai dai a ganinta zuwa yanzu ya kamata a ce komai ya sauya, sun gina rayuwa mai kyau tsakanin su. Wannan zafin kishin babu inda zai kai su illa halaka. Amma ba yadda za ta yi, mata ne ga sunan wasu irin jahilai, ga sunan kurum. Binta har sai da ta kai ƙofa za ta fita sannan ta juyo ta ce, "Allah wadaran naka ya lalace, ɗakin dawa ya gana birni. Mace mace mai kyau babu kyau, ba siga ba, ba wani abu ba, amma sai shegin kini bibi da ƙaryar banza. To ni dai wallahi ƙaryar duk wata juya, don bata isa ta fidda ni daga gidan mijina ba, kowace shegiya nan ta tarar da ni. Don haka in ban fidda mace ba to ta yi kaɗan ta fidda ni." Karima ne ta ce, "A'a, to me ya kawo wannan maganar kuma?" Binta ta ce, "Ban sani ba, sai na ji shaƙa, saboda na lura kwanan nan wani ƙarfi ƙarfi kike ji da shi, idan kina magana tamkar zaki da ki mutum. To idan kin isa kina ganin ke ɗin wata ce, ki fito mu da ku, sai ki gani idan akwai abin da zaki ɗiba a jikina." Karima ta girgiza kai ta ce, "Kai kai kai kai, ni ba zan yi faɗa da ke ba. Akan me? A rayuwata ma ni bana faɗa da kowa. Idan kika ganni ni dai abin da ke gabana shine kawai in zauna da kowa lafiya." Binta ta daka mata tsawa ta ce, "Rufa mini baki munafukar banza, baki faɗa da kowa amma kin iya haɗa ƙaryar banza ko kin iya ki je ki lallama miji, ki raba shi da matansa, ki raba shi da 'ya'yansa. To wallahi kin ji na rantse miki kin yi kaɗa, kin yi tsuru, kin yi tsuru tsuru a gidan nan. Muddin kika ce wannan mummunar ɗabi'an da kika tsiro zaki, to zaki sha mamaki." Karima ta ce, "To Allah baki haƙuri." Wannan kalami ne sake tunzura Binta ta ce, "Kin sa Alhaji ya bugi Masa'udu, to idan dai ni ne na haifi Masa'udu, har abada, har abadan abada ba zai taɓa gaishe ki ba. Duk wani hali nawa a gidan nan, duk wani Ahali nawa a gidan nan ba zai taɓa mu'amala da ke ba. Idan kina so ki burge ni, ki sa Alhaji ya sa wuƙa ya yanka kanmu gaba ɗaya, shine kaɗai abin da za ki yi mini. Allah sarki. Ba wai damuwa gaishe ki ba, sannan a lokacin ne zan tabbatar da cewa sunan ki Karima matar so. Wani dogon tsaki ta ja, shi kuma Alhajin dai yana nan yana jin su sai da yayi komai. To shi ma zan juya kan shi, yayi na farko yayi na ƙarshe, domin shi ba shi ya sha min wahalar ɗaukan cikin ba, bare kuma ya kama mini yaro da duka akan wata banzar zancen banza ba. Tana ƙarshe magana ta fice daga kicin ɗin. Karima na nan a tsaye sororo da takaici saboda halayen Bintan nan yana matuƙar bata mamaki, ya ma daina bata mamaki sai dai ma tsoro. Ta tabbatar da cewa ba za ta wani abu ba, ta tabbata da a ce za a bata umarni ta kashe ta, to ko jinkiri ba za ta yi ban an bata bindiga za ta kashe ta. Cikin rashin sukuni ta kammala miya ta dawo ta yi abin da za ta yi, ta je ɗaki don hutu domin ta yi sallan azahar ta zuba wa kowa nashi. Tana nan a zaune ta jiyo sallama a falonta, ta shaida muryar dattijuwa ce mai haƙuri wadda ta nuna mata halacci, ta so ta sosai lokacin da take tare da ita, wato Inna Yaduwa. Ai kuwa da sauri ta fito falo tana lale marhaban da zuwanta. Bayan Inna Yaduwa, Shuhuda ce da Isa suka zauna. Karima ta je kicin ta kawo musu abin da ya kamata, tuwon shinkafa da miyar agushi ta kawo musu da ruwan sanyi. Suka zauna suka ci suka ƙoshi suna gaisawa har suka kammala. Inna Yaduwa ta ce, Karima ki haƙuri don Allah da jinkirin da aka samu wajen kawo miki Shuhuda tsawon watanni 9. Kin san lamarin zaman gidan nan wuya gare shi, musamman ma yanda na lura da halayen abokan zaman kin nan ba shi da kyau. Karima ta ce, la wallahi inna babu komai, ai ana kawo ta don wannan karon an ɗan samu jinkiri sai ya zamana haka, babu wani abu, ba komai. Shuhuda ta miƙe tsaye, Inna Yado ta ce, ina zaki? Ta ce fitsari zan yi. Ta fita. Inna Yado ta dawo da dubanta ga in Karima ta ce, ga faɗanki, kin san a duk cikin satin nan ba zancen da yake sai naki, yau dai ya takura gashi an zo miki da shi. Karima ta yi murmushi ta ce, Isa kenan, ai shi da mamansa sai Allah. Inna Yaduwa ta ɗan sake nutsuwa sannan ta ce, a nan za mu bar miki Shahuda, za ta kwana 2, in ya so in an tashi koma makaranta za ta zo ta tafi. Kin ga yaron idan ya kama karatu ba shi da wani sukuni bare kuma wani abu, sai a zo a tafi da ita. Karima ta ji daɗi har ranta na wannan batu saboda yau za ta kwana da gudan jininta ɗaɗe ɗaɗe tilo da ta mallaka a duniya. Wani babin kuma tana tunani sai kawai ta aminta da maganar da su Binta suke faɗa mata cewar ita ɗin juya ce. To amma maganar hakan ɗin kasancewar ta san ta taɓa haihuwa, to zancen ba zai dame ta ba. Tana son cewa tsawon shekara 5 da ta shafe a gidan Alhaji Jamilu, Allah ne kawai ya kinkimo haihuwa da shi ya bata, idan lokaci ya za ta haifa. Kukan Shahuda da suka ji ne yasa suka yi tsakar gida gaba ɗaya, suka miƙe tsaye a zabure suka zo tsakar gidan. Masa'udu ne yaron da yake ɗan shekara 9 suka hango ya kama hannunta yana jibga kamar wata tsaran shi. Sai da suka ja tunga suka tsaya, Inna Yaduwa ta dubi Karima cike da mamaki. Ita ma Karima Inna Yaduwa take kallo. Isa tuni ya kai ‘yar uwar shi ɗaki, ya kamo wuyar rigar shi, ya hurgi da shi ya kama shi da duka. Rigima ne ta tashi tsakanin Shuhuda tsakanin su. Shuhuda kuwa tana nan tana kwance. Karima ta saurin shiga tsakanin su ta raba su, amma Masa'udu ya takura yana kai mata naushi gefen cikinta, ba arziki ta ja da baya. Inna Yaduwa ta raba tana ƙoƙarin raba faɗa yayin da Binta take ɗakinta ta fito tana ganin abin da ke faruwa kan idonta. Abin da yasa tun ɗazu bata fito ba, ta san Masa'udu yana da taurin kai, mawuyacin abu ne in suna faɗa in aka yi galaba akan shi bari, amma yau gashi zancen ya sha bamban. Duk da dai girman jiki irin na Masa'udu, amma Isa ya fi shi ƙarfi ba kaɗan ba, don ya mishi duka domin ba magana. Ba dan Inna Yaduwa da ta raba faɗan ba, to dan laida sai an ɗauki Masa'udu raga-raga. Binta ne ta fito daga ɗaki cikinta da bala'i balbal, tana balbale Inna Yaduwa da masifa, tana maganar ta ba kaɗan ba, tana hankoro. Inna Yaduwa ta riƙe haɓa tare da kallon ta ce, lallai kam biri yayi kama da mutum. Yar da ta haifa a cikinta wai take mata wannan furuci. Binta jin abin da take wadda ya kamata bata tanka bane sai ta kama hannun Masa'udu ta ce, mu je ciki, Alhajin zai dawo ya same ni, na gaji da wannan masifa. Mata kin zo kin zame mana ciwon ido mai wuyar magani, to wallahi sai ba za ta yiwu ba. Bindiga a ruwa.
Yau alo tsiya alo danja, sai an yi mai yiwuwa a gidan nan. Inna Yado suna ƙarisawa inda Shahuda take kwance, duk ya fasa mata jiki, madadin jini a gurin sai kuma inda ya fasa sai suka ga dai ruwan nono ne fari ƙal yake zuba. Wannan al'amari ne ya hargitsa tunanin Karima, domin ba ta da masaniyar wancan al'amari da ya taɓa faruwa a baya. Ita kanta Inna Yaduwa da abin da Isa ya ƙara hautsina musu kwanya, shin ita Shahuda wace irin halitta ce gaba ɗaya jikinta babu jini sai ruwan nono? Da akwai wani mutum ne wadda a jikinsa babu jini sai ruwan nono saɓanin jini kuma yake rayuwa? Amsar da ta musu wuyan samuwa kenan, inda ni ma ɗan Hamza nake ce muku ba ni da amsar ta. Kada dai ku manta, muna nan a cikin littafin Mata'ul Hayat, labarin ƙyale-ƙyalen rayuwa, littafi na ɗaya, babi na ƙarshe. Ana haka a tsaitsaye kuwa zuwa ɗakin ɗin, ƙwalla ne kawai ke zuba daga idon Karima, yayin da Inna Dudu wata ce, "Haba Karima, wai dama baki zaman lafiya da matan nan ne?" Sam ta kasa magana sai hawaye kawai da take. Inna Yaduwa ta jinjina kai ta ce, "To Allah ya sauwaƙe, tunda abin haka ne ba za mu bar Shahuda a gidan nan ba." Ta girgiza kai da sauri. Inna bata iya ce komai ba. Inna Yaduwa ta ce, "Ba za mu bar ta ba, ki yi haƙuri. Ba zan so sanadin ta ki sake samun rashin jituwa tsakaninki da abokan zamanki ba, bari ya yi sanadiyar mutuwar aurenki. Idan dai aka kwana biyu za ta zo, za a kawo miki ita ta ɗan miki ta ini miki sai a koma da ita. Amma da Allah ki yi haƙuri da halin da kike ciki. Shi zaman aure gaba ɗayansa haƙuri ake yi, haƙuri ne jigonsa. Da zaran aka ce babu haƙuri to babu zaman aure. Ki yi haƙuri." Ba yadda za ta yi haka ta haƙura, suna binta da ido kawai. Ruwan nonon nan ne da yake zuba daga jikinta, amma ta yi alkunya bata tanka ba, kasancewar Shuhuda yar fari ce a gare ta. Ita ɗin ma Inna Yaduwa bata mai da kai kan lamarin ba, ta sa ruwa kawai ta wanke mata raunin nan. Da yamma suka yi bankwana suka tafi cike da alhinin abin da ya faru. Bayan sallar magariba Alhaji Jamilu ya dawo a gajiye saboda aiki da ya masa yawa. Kai tsaye ban ɗaki ya shiga ya wanka. Yana fitowa tarar da Binta zaune kan kujera, huci take kamar wata kububuwa. Yana ganin yanayinta ya san ƙorafi ne ya kawo ta ɗakin, don haka ya gimtse fuskansa ya zauna kan gado ya yi muzurai ya ce, "Ina jinki." Binta ta ƙara ƙulewa domin ganin yadda ya banza da ita. Cikin ɓacin rai ta ce, "Gaskiya Alhaji na gaji, wannan matar ko 'yar gwal ce haka, bare kuma abin da babu abin da ta fi mu da shi a gidan nan." Ya ɗago dube ta ce, "Me kuma ya faru?" Cikin isa da gadara ta ce, "Kawai yarinya ta gayyato danginta sun zo sun kama Masa'udu da doka, ba dan na fito ba kila da kashe shi za su yi, domin wannan tsohuwar kwararon ne ta so ta shaƙe masa wuya ya mutu. Shikenan, a saurare ni zan binciki lamarin." Na abin kenan. To ai ɗana ne ko? To zan duba. A zahirin gaskiya duk laifina ne, domin kai kana nuna iyakanka tunda ka nuna yaran ba su da gata. Ya ɗaga hannu ya ce, "Saurara, ai ɗana ne ko? To kar ki ƙara min wani magana, ya isa haka. Kin faɗa mini kuma na ce zan yi bincike, ba shi kenan ba?" Ta miƙe tsaye, "Dole ne ma ai ka sani ba zan lamunta ba duk wani iya shegin da za a yi, duk wanda ya taɓa mini ‘ya'ya sai na ji dalili." Tana maganar tana ƙoƙarin fita, bita da kallo ba tare da ya tanka ba, wai ƙorafi shine abin yin su. Inda yake jin daɗin Karima kenan, sun ba ta kawo mishi ƙaran wani duk abin da za a yi mata. Wannan abin na sanya shi farin ciki matuƙa ba kaɗan ba. Yana ƙoƙarin jan jallabiyarsa Karima ta shigo, hannunta ɗauke da kofin ruwa, fuskanta ɗauke da fara'a, amma idan ta kaɗai zaka kalla ka san ta sha kuka, ta yi tana matsala kuma. Ya shigo dube ta, shi ma fuskan shi ɗauke da fara'a ya amsa, "Don Allah ka yi haƙuri, na tsaya yin sallah ne, kar ki damu, ni ma sallar zan yi." Yana gama zura rigarsa ya hau sallah, yana idarwa ya gama tsaf sannan ya yi addu'a ya juyo da murmushi. "Me aka tanadar min?" Ta tsiyaya masa ruwa ya sha, ta ce, "Ga ruwa ka fara jiƙa maƙoshi, na san sai ka yi isha za ka ci abinci ko?" Ya ɗaga mata gira yayin da ya kai kofin ruwan bakinsa ya sauke, sannan ya ce, "Yauwa, yau suwa suka zo gidan nan ne?" Sai kawai gaban ta mugun faɗuwa, tana ta tabbacin an sanar da shi abin da ya faru. Ta daure ta ce, "Su inna ne suka zo suka kawo, sun kawo mini wannan yarinyar mu gaisa." Ya gane wadda take nufi saboda ba za ka taɓa ji ta ambaci sunan Shuhuda ba. Ya ce, "Oke, sun koma ne?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To me yasa ba za a bar mana Shuhuda ta kwana 2 ba?" Sai ta yi shiru. Ya ce, "Me ya faru a zuwansu?" Ta sake shiru, a ganinta idan ta faɗa masa kamar rura wuta ta yi, don haka ba ta da zaɓi da ya wuce yin shiru. Ya ce, "Binta ta ce mini An samu rashin fahimta, da Allah ku zauna lafiya da junanku, ku daina tada hankali, ba na so, kin ji? Rashin zaman lafiyan ku na dagula mini lissafi, yana hana ni sukuni bare na yi aiki a nitse, yana sa nake dawowa gida da fargaba. Cikin kwantacciyar murya ta ce, insha Allahu komai zai wuce, ba za a ƙara ba. Na gode, na san ke mace ce mai biyayya da haƙuri, ba na son tashin hankali, kin ji ko? To amma su Binta suna iya sauya miki hali, don haka kada ki yi koyi da halayensu, don Allah ki riƙa kawar da kai kamar yadda na san ki. Ta ce shi kenan, amma don Allah ina roƙon alfarma, kada ka ƙara yi wa wani daga cikin iyalinka wani abu saboda ni. Idan har suka gaishe ni don kansu, ba za su ƙara min lafiya ba gaisuwar da za su yi mana, haka rashin ta ma a gare ni ba zai min komai ba. Shi kenan, Allah ya miki albarka. Ta ce amin. Ƙarfe 3 na dare wani mummunan ciwon ciki ya murɗe Masa'udu, ihu yake ta zabgawa kamar me. Sunusi kaninsa na kwance yana bacci, shine mutumin da ya fara jin ihun yayansa. Cikin tashin hankali ya tashi, ganin halin da ɗan uwansa ke ciki ne ya ɗaga musu hankali. Allah sarki, muna nan a littafin Mata'ul Hayat, littafi na 1, babi na ƙarshe. Wani irin yanayi da yake ciki, da sauri ya nufi gida yana ƙwanƙwasa ƙofar mahaifinsu. Alhaji Jamilu ya tashi da bacci ya firgita ya je bakin ƙofa yana tambayar waye ne. Sunusi ya ce Abba ni ne. Ya ce Sunusi lafiya? Kafin ya buɗe ƙofa Sunusi ya ce Abba ya Masa'udu ba shi da lafiya. Da sauri Alhaji Jamilu ya buɗe ƙofa suka nufi ɗaki. Kwance shame-shame suka tarar da Masa'udu cikin jini yana ta murɗuwa. Iya tashin hankali Alhaji Jamilu ya shiga, ya rasa abin da zai, wani asibiti zai nufa a daren nan. Ƙarfe 3 na dare da wuya a samu asibiti a tarar da likita. Ya tuno yana da aboki likita, don haka da sauri ya dubi Sunusi ya ce maza ka je ka ɗaki na ka ɗauko min wayata. Da sauri ya nufi cikin ɗaki, yana dawowa Karima a lokacin ta farka saboda ganinta tana ɗakin Alhaji Jamilu. Sunusi ya miƙa wa mahaifinsa wayar ɗin, ya karɓa yana lalubo lambar. Yayin da Karima ta miƙe tana sallallami ganin halin da Masa'udu yake ciki ne. Bugun ƙofar farko Dr. Masa'udu ya ɗauka a lokacin yana kan na'ura mai ƙwaƙwalwa yana bincike kan wasu cututtuka. Suka gaisa, Alhaji Jamilu ya sanar da shi halin da ake ciki. Dr. Masa'udu ya ce gashi zuwa yanzu, amma kafin Dr. Masa'udu ya ƙariso, wayo Dr. Misbahu kai, kafin ya ƙariso Masa'udu kuma ya ce gagarin kunan. Abin da ya mugun daga hankalin Binta kenan, ta dinga kwarara ihu cikin dare. Shi kam Alhaji Jamilu yana wani irin yanayi. Dr. Mas'ud dai, wai Dr. Misbahu yana zuwa rai yayi halin shi. Iya tashin hankali sun shiga zuwa safiya a suturce shi domin a kai shi makwancinsa. Nan ƙarshen babi na biyu, babi ne dama labarin namu. Ƙarshe muna nan a babi na uku cikin littafin Mata'ul Hayat, littafin Zahra'u Baba ya kasai. Wani abin al'ajabi kuma a cikin babi na uku, Shuhuda ta soma zuwa makaranta inda tana aji ɗaya a primary school. Yarinyar nan Allah ya bata ƙwaƙwalwa da fahimta da hazaƙa na gane abu, zai wuya ka faɗa mata abu ba tare da ta ɗauke shi ba, bata haddace ba. Matsalar ɗaya wani lokaci kamar giɗi-giɗi ko kuma ce gyaɗi-gyaɗi, kamar mara hankali dai take. Tana samun wani irin yanayi, tana samun kulawa gun ɗan uwanta Isa. Wani irin shakuwa ne ya shiga tsakanin su ta yanda ɗaya baya ini ba tare da ya ga ɗaya ba. Lallai zaka iya samun ɗaya cikin rashin sukuni in bai ga ɗaya ba. Tun daga lokacin da abin nan ya faru, wato dukan da Mas'ud ya yi mata, ba a sake kai ta gidan mahaifiyarta Karima ba. Ita ma kuma yarinyar Allah ya sa ba wani damuwa ta yi da zuwa gidan ba. Sai dai a daidai wannan lokaci Karima tana zuwa ta duba ta, shi ma ba sosai ba, don ita don dai haƙƙin ɗa da uwa ne kawai. A haka Shuhuda ta gama ta shiga aji shida na firamare. Lokacin Isa ya kammala secondary school ɗinsa, don ya samu matsala ne a sanadiyar wata rashin lafiya da ya yi, ba zai iya tamkar ba zai rai ba, sai dai share wata ɗaya a kwance sannan ya warke. Domin haka aka mai da shi baya tun da bai JSCE ba. Mahaifinsa Alhaji Sada ne ya amsa masa gurbin karatu a Senegal. Sam Isa bai so haka ba, domin ya so a ce a nan gida Najeriya zai yi karatu ya dinga ganin gudan jininsa Shuhuda, amma ina, haƙansa ba za ta cimma ruwa ba. Lokacin da ake shirye-shiryen tafiyarsa, ba shi kaɗai ba, ita kanta Shuhuda hankalinta ya tashi. Ta zabge ta rame, an yi an yi ta ci abinci taƙi. Suna nan a zaune su uku a falo, Inna Yaɗuwa ta dubi Isa ta ce, ni wannan rama da kuke rama da take yin nan gaba ɗaya ban gane ba, kana ramewa tana ramewa, meye matsalar? Duk kun tada hankalinku. Isa ya ce wallahi inna, ni da za a bi ta tawa A fasa tafiyan nan, ba na son tafiyan nan, tabbas tafiyan nan da matsala. Ta dube shi da mamaki ta ce, matsala akan wani dalili? Inna, ni fa kin ga na farko ba na buƙata, ba ra'ayina ba ne yin karatu a ƙasar wasu, a ƙasar mu nake buƙata. Sannan abu na biyu, ya dubi Shahuda tare da nuna ta da hannu, inna na so in zauna kusa da 'yar uwata, ba na son na yi nesa da ita, in na tafi na san da matsala. Inna Yado ta yi dariya ta ce, da Allah ka daina shirmen banza, idan dai don wannan ƙwailar yarinyar ne za ka dawo ka same ta, kar ka damu kanka, domin kana nan ba zan bari ma wani ya aure ta ba, gwara ma ka tafi kai karatunka. Shi ma ya ɗan yi dariya takaitacce ce, haba inna, ke wallahi baki ganewa, kuma bari ma ki ga ni ba zan bar ƙasan nan haka kawai ba fa, tabbas in har na je na dawo ina cikin wani irin yanayi, na san ina cikin zuciyar Shahuda, ko ya ma kika ce tawa. Shahuda dai bata san inda maganar ta dosa ba, kawai ta gyaɗa masa kai, sai dariya ce, shikenan, ni dama na san babu wanda zai shiga tsakanina da tawa. Inna Yado ta ce, to na ji, amma da Allah ku yi haƙuri ku samu nutsuwa a zukatanku, sai nan gaba ba wani abin da zai raba ku, kuma ba don komai ba, ka je ka yi karatu tukunna, don haka ka mai da hankalinka akan abin da ka tafi yi. Sai ce, insha Allahu zan yi karatu har sai na ga ƙarshen biro da mai jan kunne. Yana ƙarisa magana suka yi dariya, ita ma dariya ta yi tukunna ta ce, sannan da Allah ka kula da masu jajayen kunnen nan, saboda ba za mu bari ka ɗauko mana jikanyar Paparoma ba. Dariya suka sa gaba ɗayansu dukansu. Ka ji inna, dan Allah, tsoron mai jan kunne ta ƙwace mata miji kawai. Ke dai Shahuda tashi mu je gidan baba na kiran mu. Suka fice suka bar gida. Inna Yaɗuwa tana tunani, yaran nan sun shaƙu sun haɗa kansu, Allah ya sa ya ɗore a haka har girma. Shiru tana kwaɗayin su zama ma'aurata. A ranar da Isa zai tafi Senegal, da ƙyar aka ɓamɓare shi daga jikin Shuhuda aka raba su, yana kuka tana kuka. A haka aka sa a mota aka juya gidan ba tare da daidaituwar jirgin ba ma a sararin samaniya kamar yadda aka tsara. Ana cikin wani irin yanayi bayan tafiyar Isa ƙasar Senegal. Shuhuda ba ta da sukuni, sai da aka yi da gaske take cin abinci. Sai da aka samu tsawon wata ɗaya sannan ta samu ta fara dangana, tana sa haƙuri a ranta, tana cin abinci, ta dawo walwalarta. Sai dai a wannan karon kan matsalar rashin damuwa da kuma wadatuwar hankali ne ya dawo tare a jikinta. Yadda abin nan yake, idan ka dube ta da kyau zaka ce ba za ka ce tana da wata matsala ba, amma tana matsala ba kaɗan ba. In ka ganta da kyau a nitse take, wani lokaci za ta yi magana ka fahimta, wani lokaci shirme za ta yi. Jarabawarsu ta fito a makarantar Jarabawarsu ta fito inda ta gama ta samu makarantar kwana ta Fanshekara, amma Alhaji Sadi ya ƙi amincewa, lallai kam sai dai je ka ka dawo za ta yi, don haka aka sama mata gurbin karatu a makarantar kuɗi mai suna Maryama Memorial School, inda ta fara karatu. Wayo Allah. Maryama Ajuri Memorial School, inda ta fara karatunta ka'in da na'in. Dama can Shuhuda yarinya ce mai kwanya, to har yanzu ɗin ma tana taɓuka karatu ba kaɗan ba. Mace ce mai nacin tambaya, wannan yasa malamai suke son ta saboda nagartarta, suna son yaro mai mai da hankali da yawan tambaya kan abin da yake ciki. Hutunsu na farko Shuhuda ita ce ta yi na 10 a cikin 35 da suke ajin. Kasancewarta Bahaushiya kuma wadda ba ta da cikakken hankali kamar yadda 'yan ajin su suke gani. Sun sha mamaki matuƙa ganin cewar wannan ƙaramar yarinya ce ta zo ta 10. Ba su ankare ba, wani mamaki suke da aka yi jarabawa na gaba a wannan karo na uku Shahuda ta zo. Kwakwalwar Shahuda tana ƙara buɗuwa da ban mamaki, ko da yake babu mamaki ga lamarin Allah. A lokacin kuwa tana ci gaba da haƙuri a gidan mijinta yayin da Karima take kula da komai, amma dai abin babu sauƙi, sai dai Alhaji Jamilu yana tsawatarwa ne sosai. Binta ce kawai Karima mai ya ce, yayin da take cewa ita mai ya ce take ta yaɗa zance ta yi lamushe kurwar ɗanta. Da farko habaice habaice take mata har abin ya fito fili ya bayyana, ta bayyana manufarta. Aiko duk yanda Karima ta yi da haƙuri sai da maganar nan ta kai ta bango. Ta shige ɗaki tana haɗa kayanta daidai lokacin da Alhaji Jamilu ya dawo gida kenan tambayar abin da yake faru, tana kuka take faɗa masa tana haɗawa. Ta kasa magana, kuka ne ya ci ƙarfinta, kawai ta ƙi tsayuwa ne, zuciyarta na mata ƙuna. Inda ni ma daga nan ɗan Hamza nake cewa alhamdulillah. Da ya gabata da niyyar tanka masa ne kawai samu gefen gado zauna ya zuba mata ido, ta kammala shirya kaya ta sa hijabi ta ja za ta fice daga ɗaki.
Lokacin ne miƙe ya zubure, miƙe sha gaban ta yana kallon ta ido cikin ido, ƙarfin hali ya ce, Karimatu, tun da na aure ki ban taɓa samun ki a maimini gardama ba, ban taɓa samun ki kin yi abu ba tare da izini na ba. Shin zaki iya aikata haka har ki haɗa kaya? Wani ne ya rasu a gidanku? Ta girgiza kai. To me yasa kika zaɓi ki datse zaman aurenki? Wani ne ya miki laifi? Ta sake girgiza kai. Ya ce, shikenan, faɗa mini damuwarki. Shiru tai ta kasa ce komai. Ya ja hannunta ya zaunar da ita bakin gado, ce, jira ni ina zuwa. Ya fice daga ɗakin ya ɗakin Hansatu matarsa ta biyu, inda ni kuma na tattara ko matsayina nake cewa ku yi haƙuri, a nan zan huta a littafi na ɗaya, sai dai mu haɗu a littafin Mata'ul Hayat, littafi na biyu, don jin yadda za ta kasance. Ku nema kawai, tare suke, ku nema ku sha labari. Kun ji inda labarin Mata'ul Hayat ya fara ɗaukan zafi. Wai shin wace ce Shuhuda? Mutum ce ko aljan? Mai hankali ko mara hankali? To wannan auren zai mutu ko ba zai mutu ba? Ya karatun Isa? Duk suna nan a cikin littafi na biyu. Haka ne. To menene ya kashe Masa'udu kuma? Ni ma kaina ban sani ba, ko dai mu haɗu kawai.